Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na yi bayani, idan za ka cika form ɗin, so za ka yi scrolling ne. Bayan ka shigo cikin link ɗin, sai ka yi scrolling ka zo nan ƙasa. Za ka zo nan ƙasa. So a matsayinka na fellows wanda zai yi applying a student, so za ka shiga wajen for fellows ɗin nan. Ga wurin yadda aka ce "Apply here", sai ka shiga cikin "Apply here". Za ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka zo nan ƙasa. So bayan ka zo nan ƙasa, ga wuri nan da aka ce "First name", sai ka sanya sunanka wanda yake jikin national ID card ɗinka. Sai ka zo nan wurin last name, sai ka sanya last name. Wurin gender, sai ka sanya idan namiji ne, in kuma mace ne. So ga male nan, ga female. So mace ne, sai mu sanya female. So sai mu zo nan "Select age range". So sai ka zaɓa shekarunka 18 ne, ko 18 zuwa 25, ko 26 zuwa 35, ko 36 zuwa 45. So da ke wannan ga yadda za a sa shekarun nan. So sai state of origin. So sai ka sanya wato state ɗin da kake a yanzu. So ni da ke ina Niger State ne, so zan nemo Neja, sai in sanya Neja. Sai in taɓa ga inda aka ce "Next" nan. Kun ga already na cika wannan pejin. Sai in taɓa next. Bayan na taɓa next, zan zo nan wurin, sai aka ce in sanya email. So nan wurin email sai ka sanya email ɗinka wanda yake aiki. Kun ga nan already na sanya email ko? Sai in zo in sanya phone number. Kun ga already nan na sanya phone number ko? So sai nan in zo in sanya state kuma dai. Sai in zo in sanya state. To bayan na sanya state, sai in zo nan sai in sanya local government. To sai in dubo, ni ina Chanchaga Local Government ne, sai in sanya shi. Nan kuma address, zan sanya Kuta Road. To kun ga na sanya address ko? So me ya rage min a nan? Sai in danna next. Kada a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, sannan kuma a yi share na wannan bidiyo domin kowa ya amfana insha Allahu baki ɗaya. So sai ka taɓa next. Ga wurin next nan, sai ka taɓa wurin next. Bayan ka taɓa wurin next, zai kawo ka nan wurin. Wannan pejin, abin da suka ce ma, "What is your highest level of education?" So highest level of education, so sai ka tabbata idan primary school ne ka gama, idan kuma senior secondary certificate ne kake da shi, idan kuma ordinary national diploma ne kake da shi, in kuma higher national diploma kake da shi, in kuma bachelor degree, in kuma master kake da shi, in kuma doctor of philosophy, PhD kenan kake da shi, in kuma no education ne, baka da wannan, so za ka iya sanya. So za mu sanya no education a wannan. So amma kai za ka duba wato category na ilimin da kake a kai ko kuma kai kake da shi. So nan kuma a me ka za ka shiga? Misali yanzu kana kai student ne, ko kuma employee ne, ko kuma unemployed. Misali kamar baka da wani makami haka, ko baka da wata sana'a wanda na kanka ne. Nan kuma employee, kana da sana'a na kanka, part time haka kake yin shi. In kuma employee ne, kana da sana'a full time ne, ko da lokaci kake yin shi. Nan kuma self employed business owner, ko kuma kai mai kasuwanci ne kuma na kanka. So abin da za mu sanya a nan, za mu sanya unemployed namu kenan. So sai mu dawo mu danna wajen next insha Allah. Kar a manta dai a danna mana subscribe, yawwa. So insha Allah bayan ka zo nan wurin, so sai ka duba "What course are you interested in learning?" Already ka ji category na kowane courses wanda za ka zaɓa. So yana da kyau a bayan ka saurari wancan bidiyon, so sai ka san wani irin courses ne ya kamata ka zaɓa. So nan dai za mu zo nan. So already za mu duba wanne ne ya fi. So a shawara, kowanne za ka iya ɗauka a nan, kowanne yana da kyau. So sai ka taɓa, misali ni yanzu zan zaɓi wanda za a cika ma, za a zaɓi cyber security. So cyber security, sai mu dawo nan, "For this skill, what level do you think are you currently at?" Wani level kake da shi? Shin ka taɓa koya ko kuma baka taɓa koyo ba? So idan beginner level 0 or less than one year experience, so idan wato baka taɓa koyo ba kenan, ko kuma ka taɓa koyo ƙasa da shekara ɗaya. In kuma immediately level 1 to 4 years ne kai karatu, in kuma ka kai 5 years kana koyon wannan level ɗin.
So sai ka zaɓi. So already nan zero class ne muke, za mu taɓa zero nan wurin. So bayan mun taɓa nan, suka ce, "Do you own or have access to a computer for this program?" Shin kana da computer da za ka yi wannan program ɗin da ita? So mu ba mu da computer, mun danna no. Sai ka zaɓi in kana da computer, kana iya sa yes. Nan kuma, "Do you have access to quality internet for this program?" Kana da wani internet mai ɗan kwari wanda zai yi ma? So kamar dai waya shi ma internet ne wanda zai yi ma accessing to internet, zaka iya sanya yes. Nan kuma, "Are you able to commit to 4 hours per week on this program?" Shin kana da damar da zaka bada awa 4 a duk sati domin ka shiga wannan program ɗin, domin ka yi koyo? So ina ganin cewa a sati dai zai wuya a ce baka da awa 4 da zaka iya warewa domin ka koyi wannan program ɗin. So ya danganta, zaka zaɓi lokacin da kake so ne. Misali, zai wuya dai a ce baka da awa 4 wanda zaka iya koyo a sati dai. So sai mu danna yes, muna da shi. So sai mu nan kuma sai aka ce mana, "Tell us your plan accomplishing joining this program." So irin wani planning ne muke da shi domin shiga wannan program ɗin, ko kuma bayan mun shiga program ɗin nan, wani planning ne muke da shi? So ni misali za a sanya misali So kun ga mu ne abin da muka sanya. Kai ma kana iya zaɓen abin da zaka sanya a game da ra'ayinka. So sai mu danna next. Bayan mun danna next, so abu na gaba a nan wurin shine na ƙarshe. Nan zaka zaɓi wani category ne kake so ka yi amfani da shi wajen a yi verify naka, misali kamar KYC haka. So KYC kala biyu ne, ba wai na ɗaukan hoto bane ko wani abu makamanta haka. In ka taɓa wurin method ɗin nan, so zaka zaɓi shin bank verification zaka yi, wato ka sanya BVN, ko kuma national ID card number zaka sanya, NIN number kenan. So duk wanda ka zaɓa a nan zaka sanya. Da ka sanya, sai ka danna wurin yes, sai ka danna wurin submit. Ga wurin submit nan. Bayan ka danna wurin submit, sai ka koma cikin, za su tura ma sako ta cikin email ɗinka. So wato ka yi riga da ka yi submitting form ɗinka, za su gaya ma cewa ka yi submitting form ɗinka, amma za ka jira zuwa lokacin da wato za su duba form ɗinka ga baki ɗaya. Idan ka cancanci shiga wannan wato program ɗin, so za su yi approving naka, sannan kuma za su ce ka ci gaba da wato ka ci gaba da form ɗin gabaki ɗaya, wato ka ci gaba da ka yi complete registration naka. So insha Allah wannan dai an ka cika shi, so za ka yi musu submitting ne, sannan kuma za ka jira review nasu, kuma ta email ne za ka je ka ci gaba da wannan ababen. Already dama email ɗin da ka ba su, to shine za su yi ta contacting naka a can. Insha Allah wannan shine yanda za ka yi, wato za ka cike wannan form ɗin. Sai ka duba sosai, in baka fahimta ba ka sake mai da bidiyon daga baya har Allah ya sa a fahimta, sannan kuma a cike daidai. Yawwa, wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kar a manta dai a danna mana subscribe, sannan kuma a danna alaman ƙararrawa, sannan a yi share na wannan bidiyo ɗin domin kowa, yan uwa da abokan arziki su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.